Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun
Wato amma gaskiya na matuƙar mamaki, kuma wallahi abin al'ajabi ya kama ni.
Me abin mamaki ko al'ajabi a ciki? Aikin da za ka yi musu na shigo da ɗan ko kuma wannan tarin kuɗin da suka zo mana da shi?
Safiya, ya kamata ki gane ba fa mu muke sallafa rayuwa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke sallafa rayuwar kowa. Don haka idan har akan abubuwan duniya za mu riƙa juya abin alheri baya, to wallahi ƙarshen mu ba zai kyau ba.
Haba Malam Hamza, wannan abu da muke so mu yi fa abu ne da ya shafi rai da rayuwa fa, kuma na san kai ma kana buƙata.
Dakata Iro, ba ta nan zaka fahimtar da shi ba. Malam Hamza, abu ne wanda ka sani mu ma muka sani, dukkanmu muna rayuwa ne domin mu ci mu sha. To amma a yanzu halin da muke ciki, idan baka da yanda za ka yi ka ci ka sha, to ƙara dabba da kai.
To yanzu idan na karɓi wannan kuɗin na sauya gaskiyar wannan al'amari, ran da Allah subhanahu wata'ala zai bincike ni ya tambaye ni, me baki na wani amsa zan iya bayarwa?
Wai kai Hamza, me yasa kake bakin ciki da arzikin da Allah ya kawo mana ne?
Arziki kuma Safiya? To ina kika taɓa ganin inda aka yi arziki da haramun? Safiya, wannan tarin kuɗi yake gani wallahi wuta ce. Wallahi wuta ce. Don haka ni wallahi bana buƙatar wannan kuɗi, kuma ba zan iya muku wannan aiki ba.
Hamza, ka sani cewa duk wanda ya taka wuta ya san dole za ta ƙona shi. Kuma idan ka sake ka taɓar da ni ta wannan hanyar, ni ma haka na san ta inda zan bi in taɓar da kai.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yanda muka tashi lafiya, Allah ka samu lafiya. To jama'a, kamar yanda aka saba ne, yau da ƙarfe 8 za mu kawo muku Izzar So kashi na 64 a tashar mu mai albarka Bakori TV. Wannan fim mai faɗakarwa, mai nishaɗantarwa, sannan mai ilmantarwa. Ku je ku danna subscribing a Bakori TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon Izzar So a Bakori TV. Izzar So kashi na 64 yau da daddare a Bakori TV. Na gode.
Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai wayar da muke.
ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki mato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta ganni ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali.
Aka kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko?
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku?
Mai hekara.
Kuku.
Chief security.
Ka kula, na kula. Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita.
To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a cewa ina da juna biyu.
Kai ga Allah, ki ga Allah.
Ki duwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke, ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Assalamu alaikum, kamar da kuka sani sunana Ayatullahi Tage Google President. Shugaban 'yan gaba gadi na ƙasa baki ɗaya. Na dawo yanzu akan wani ɗan issue da na gani nake so zan ɗan yi magana. Kuma ina fatan Allah ya sa a fahimce ni yadda ya kamata. Domin abin yana buƙatar fahimta a manhaji na gaskiya. So akwai abin da ɗazu na karo da shi wanda BBC suka saka kan feminism. Feminism a yadda na fuskance shi ko na fuskanta shine kamar 'yancin mata. To ni babban abin da nake tunani kuma nake gani, duk da za mu iya ƙoƙarin wajen yin magana domin kasancewar mu musulmi, kamar yadda wasu suke kallo mun ci fim faɗakarwa ne, sai su gaza fahimtar me muke nufi da faɗakarwa fim. Amma muna nufin faɗakarwa ne domin muna nuna waɗansu abubuwa da ya kamata a ce mutum ya yi amfani da shi. Duk da wasu sukan ɗaukar mummunan abin ciki su yi amfani da shi, hakan ba yana nuni da cewar mummunan muka yi talla ko muka nuna muke so a yi ba. To a cikin wannan abin dai, abu babban abin da na gano shine an ce ana so a bawa mata 'yanci, kuma bayan duk wanda ya shaida da cewar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kai ko da Yahudawa sun tabbatar da cewar babu wani sarki da ya kai Allah subhanahu wata'ala adalci, ba kuma wanda ya kai shi iya hukunci, ba kuma wanda ya kai shi tsari, domin addinin Musulunci shine cikakken addinin da yake da tsarin da zaka iya komai an bashi hakkinsa daidai da yadda ya dace da kowace halitta. So abin da nake kallo wannan lokacin, lokaci ne da ilimi ya yawaita, ilimi ya shiga ko ina da ina, musamman akwai malamai waɗanda suke harkar media, kuma duk muna ganin su kuma muna tare da su. Wasu su abokanmu ne, wasu kuma bamu ma taɓa ganin su ba, wasu kuma sun wuce mu da komai ma na rayuwa misali. To ya kamata a ce malamanmu na addini, duba da yadda rayuwa ta gurɓace ta zama abin da ta zama, maimakon mai da hankali da aka yi akan abubuwa na ƙabilanci da waye da waye na magana, mu fito dan Allah dan Annabi, malamanmu ku fito ku faɗo mana 'yanci na mata da addinin Musulunci ya ba su. Ku fito ku jaddada mana abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yarje wa mace ta yi. Ku fito ku nuna mana hakkokin mata akan mazansu da kuma hakkin mijin akan matarsa. Ku fito don Allah don Annabi ku yi mana ta'aliƙin abubuwa da yawa waɗanda suka shafi hakki na mace. Saboda idan ba ku yi wannan ba, to wancan abin tabbas zai zo zai tasirantu a gurin mutanenmu ta yanda wallahi tallahi ba za mu taɓa iya magance wannan matsalar ba. Saboda idan kuka duba, ɗan kwana kaɗan aka rufe WhatsApp. WhatsApp da aka rufe kwanakin gaba ɗaya bai wuni bai awa 5 ne.
Amma sai da aka shiga bala'i da masifar da wasu kawai ji suke kamar ma duniyar tashi za ta yi a wajensu. So me yasa? Saboda nasara ya yi tasiri a cikin rayuwarmu, ya kawo mana wani abu wanda idan babu shi wata ba lallai mu ji daɗin yadda muke so ba. Duk da waɗansu mu da waɗansu halittun sun rayu babu wannan abin, amma mu yanzu muna ji saboda me? Ta wannan hanyar ana iya isar da saƙo a ɗan ƙanƙanin lokaci. To ya kamata malamanmu ku fito kuma ku yi kira sosai da kuma tabbatar da dukkan wani haƙƙi da mace take da shi a addinin Musulunci a nuna shi. Saboda idan ba mu yi wasa ba da daɗaɗan kalaman waɗancan mutanen, ko in ce waɗancan masu wannan aƙida, za a zo a shigar da abubuwan. Idan kuma an samu gamsu, an samu haɗin kai tsakani, alhamdulillahi, su zo su faɗi 'yancin da suke so a bawa mace, kuma ku faɗi 'yancin da Musulunci ya yarda a bawa mace, shikenan sai a yi balansin 'yancin nan da nan. Wannan ya ci karo da addini, ku haƙura da shi. Wannan bai ci karo da addini ba, za mu yi. Wannan bai yi kaza ba, sai a ci gaba da tafiyarwa, ana koyar, ana tafiya sosai, ana yin abun yadda ya kamata. Wannan kira ne da na yi duba da yanayin yadda muke ciki da kuma rayuwar da muke fama. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Iyayenmu, ƙannenmu da yayyenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ɗaukacin musulmi na duniya, Ubangiji Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu. Mu kuma da muke raye, Allah ka sa idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah kuma ya buɗe kirazan mu, ya zuba mana ilimi na sanin Allah, ba wai na sanin duniya kawai, na sanin rayuwa ba, a ilimi na sanin Allah wanda zai amfane mu. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana kuma ya ba mu hanyar gyarawa. Amma ni ba malami ba ne, wannan jan hankali ne. Dan Allah dan Annabi, malamanmu, iyayenmu, ku fito, kar ku bari a ci mu da wannan yaƙin. Dan Allah dan Annabi. Ayatullahi take mai magana.
Da ke naka kwana ka tashi, duk mai son ki nima na tsane shi.